Haka kada ku yadda gwiwan ku ta yi rauni. Inda gwiwan wani tana rauni, ni ya kamata gwiwa na ta yi rauni. A gaban mu aka kashe Malam Jafar. Me yayi? Malam Jafar me yayi? Gwagwarmaya. Albani gaban mu a rayuwar mu aka kashe shi, me yayi? Gwagwarmaya. Umar dan mai Shi'a a Sokoto ya fito karatu aka harbe shi. Da bayan ce to ni ma yanzu sai Malam Idris kai ma target ne, ya kamata ka ji tsoro, abin da ya samu wancan kai ma kar ya same ka. Kai haka ƴan uwana ma da suka same da wannan magana. Ya ce gwagwarmaya dama ta matsoraci ne, gwagwarmaya dama ta mai tsoron mutuwa ne. Ai dai kana tsoron mutuwa da kar ka fara gwagwarmaya, shi ne kawai ka fara shiga cikin sallan al'umma ka saje, shi ke kai ba saja. Amma ka ce kana tsoro, tsoron me kuma? A wallahi duk mai gwagwarmaya bai tsoro. In kuma za ka ji tsoro to ka kar ma ka fara, don hanya ce mai hatsari. Ka san abin da kake fuskanta, kana fuskantar azzalumai ne, kuma azzalumai ba za su bar ka ba sai inda ƙarfin su ya kare.